A madadin masu saurare, akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar da yadda aka saba a wannan fili namu na Gutsuri Tsoma dukkanin ranaku irin haka, ranar Alhamis muna tare da shi Malam Abdul Fatah Muhammad Gwale. A akramakallahu, ina ga sai mu shiga
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.
وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan haka, sallama ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu yau a gidan wannan rediyo na Arewa mita 93.1, wanda yake magana da Hausa zalla, wanda kuma yake kaiwa awa 24 yana aiki babu ƙaƙƙautawa. Wannan shiri kuma, wato wannan gidan rediyo shine ya ɗauki nauyinsa. Muna yi masa addu'a da cewar Allah Ubangiji ya sa ya fi haka.
Amin.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan gida.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ya taimake su, ya zama gatansu.
Amin.
To, kamar yadda muka sani, muna cikin wani maudu'i wanda yake na ladaban biyan buƙata.
Na'am.
A wancan sati da ya gabata mun yi ɗora, mun yi, to yanzu kuma za mu ɗora shi.
Na'am.
Saboda muhimmancinsa, kasancewar mutane za ka ga a ko'ina suke. Yanzu ba mu da tsafta, ba mu da kula, ba mu da haka dai, ga mu nan dai yadda abin yake. To za ga mutum a ko'ina zai buɗe al'aurarsa ya yi bayan gari ko kuma ya yi bawali. Wannan ba daidai ba ne. Addinin Musulunci bai tsara haka ba. Mutum ɗan adam yana da girma, tunda Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa walaqad karramna bani adama. Haƙiƙa mun girmama ɗan adam. Kuma kamar yadda ake faɗa cewar duk wata halitta ta duniya da Allah ya yi ta, Allah bai wata halitta da ta kai kyan ɗan adam ba.
Na'am.
Aka kyautata ta. Yanzu alal misali, kalli kifi yadda yake tafiya. Ai kaga zaka gan shi gashi nan dai. Kalli maciji yana tafiya da cikinsa. Kalli zaki, kalli biri. Duk irin waɗannan halittun na Ubangiji kalle su. Wa amma ka duba ka ga wa ya fi mutum kyau da diri a cikinsu? Babu.
Na'am.
Allah ya kyautata mutum, ya wato walaqad khalaqnal insana, mun halicci mutum, muka kyautata kuma halittarsa. Allah haka ya faɗa. Saboda haka a duk halittar da Allah ya yi, ba wata halitta wacce Ubangiji Subhanahu wa ya kyautata ta kamar ta ɗan adam. Saboda haka lazim ne mutum ya kiyaye kansa, ya san cewar wannan wato kyautata halittar tasa da aka yi, wato Allah ya girmama shi. Saboda haka mutum ya kamata ya girmama kansa.
Na'am.
Matsalan yanzu kamar mace da muka yi magana a wancan satin, za ka ga ta buɗe jikinta, kowa yana ganin ta, ko tana ba wa yaro wato nono ya sha ko kaza. Irin wannan duk ba abubuwa ba ne, ba daidai ba ne. Ko kuma ka ga mace tana cewa wato ita ma kallabi ce tsakanin rauna, duk abin da namiji ya yi sai ta yi ko kaza, irin waɗannan maganganun. To kowa ya tsaya irin matsayin da Allah ya halicce shi. Kowa ya tsaya irin matsayin da Allah ya halicce shi. Ku sani ku ƴan uwana mata, da can a lokacin jahiliya, idan aka haifi mace, wato idan aka je aka yi wa uban yarinyar albishara cewar an samu mace, Allah gaya mana ya zalla wajhuhu muswaddan, fuskar mutum za ta baki kirin.
Na'am. Na'am.
Wato har ma ya dinga dan me yasa aka halicci mace, aka haifar masa mace. Idan wato aka gaya masa bayan fuskarsa ta yi baki kirin, to kuma sai ya tunanin ya za a yi, shin zai riƙe ta ne a wulaƙanci, a ko kuma zai je ya binne ta ne kawai ya kashe ta. Abin da ake kenan. To da yawa wanda wato za su ɗau matan za su je a binne su, da ransu za a binne su. Da yawa wayannan hikayoyin sun auku, da ransu ake binne mata lokacin jahiliya. Allah Subhanahu wata'ala ya zo ya hana haka, ya ce ba za a yi haka ba. Da idan mace mijinta ya mutu ko mahaifinta ya rasu ko kaza ko kaza, wato ba za a bata gado ba, ba za a bata gado ba, ba ta cin gado. Kawai sai a haka za ta zauna.
Wato ita wato ba mai mutunci ba, ita ba mara mutunci ba. Haka mu'allaka za a ajiye ta, ba ta da wani abu, ba ta da wani mutunci a idon al'umma. Amma musulunci ya zo ya ce ba haka za a yi ba. Musulunci ya zo ya ce to tunda haka ne bai yadda a binne su ba, kuma bai yadda a ce ba a ba su gado ba. Sai aka ce gado sai an ba wa mata. Shine aka ce mace za ta samu rabi, namiji zai samu cikakke. Shi ma wannan wata hikima ce ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kaddara haka. Saboda yanzu idan namiji yana da naira 100,000, mace tana da 50,000, kafin 50,000 ɗin mace ta ƙare, wannan 100,000 na namiji ta ƙare ko bata ƙare ba? Kaga ta ƙare a guje ma kuwa.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka abinda Ubangiji ya kaddara, saboda cewar namiji shine ragamar komai tana hannunsa, sai aka ce mace ta ɗau rabi, shi kuma ya ɗau cikakke. Amma banda wannan babu wani abin da musulunci ya tauye ɗan yancin mace, babu shi. Yanzu idan mace ta yi ibada, namiji ya yi ibada, wato irin ladan da aka ba wa namiji shi za a ba wa mace daidai da daidai. Idan ma har wato ita macen ta zama wato ta yi ibadar da ihlasi fiye da namijin, sai Allah ya ba wa matan lada fiye da wannan namijin. Saboda haka a kula da irin waɗannan abubuwa. Wato mata su tsare mutuncinsu, su tsare wato kamalarsu da Ubangiji ya ba su. Wato fitar nan da ake yi tsirara da abubuwa da ake yi na marasa kyau, ya kamata lallai a yi ƙoƙari kamar yadda muka yi bayanai a baya, lallai iyaye su ƙoƙari su ga sun kiyaye irin waɗannan abubuwa. Lallai a tsaya tsayin daka ka ga cewar ka yi tarbiyyar 'ya'yanka sun wato ba su irin waɗannan sha'anunuwa ba. Allah baya son haka. Saboda haka idan ba mu wasa ba sai mu ga mun faɗa wata ɗabi'a wacce take kuma ba ita ce daidai ba. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka idan wato mutum da ya fito daga banɗaki, ba'ada idan tahal muslimu min qada'i hajati wa kharaja bi rajlihi al-yumna min al-makan al-mu'idd lidhalika falyaqul alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Idan mutum ya shiga banɗaki ya gama biyan buƙatarsa, to daman kamar yadda muka faɗa a farko cewar mutum zai shiga da hagu, shi masallaci za a shiga da dama. To idan ka tashi fitowa daga banɗaki kuma za ka fito da ƙafar dama. To kana fitowa da ƙafar dama sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah, alladhi azhaba anni al-adha, wanda ya tafi kamun da wato datti dauɗa, wa afani ya bani lafiya. Domin za ka ga cewar a duk ran da mutum ya yi kwana ɗaya bai yi bawali ba, to zai kai wannan kwanan a dudduke haka, a diddike da ƙyar zai kai. Amma ran da ya yi na kwana biyu ba bawali, to sai dai asibiti za ta raba ka da shi. To kaga wannan ashe mutum zai je ka je ka tsuguna ka gabatar da bawalinka lafiya lau ya fita, abin ka gode wa Allah ne. Idan ka je sai ka ce alhamdulillah. Domin kuwa kamar yadda na faɗa, duk ran da aka ce baka yi ba a ranar farko, aka ce har azahar da asuba baka yi bawali ba, azahar baka yi ba, la'asar baka yi ba, magariba baka yi ba, isha baka yi ba, to idan wata asubar za ta zo ta gobe, to fa sai dai a asibiti za a ɗauke ka ranga-ranga. Ko kuma mutum ya samu wani lokaci bai yi bayan gari ba, shi ma wannan mutumin wato zai zama wato sai abin da hali ya. To saboda haka kana gamawa bayan ka je ka biya bukatarka, to sai ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi azhaba anni al-adha, wanda ya tafi kamun da dauɗa, wa afani kuma ya bani lafiya. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke masu kyau idan mutum ya fito daga bayan gari ya yi wannan addu'a. Ko kuma idan baka faɗa ka ba hakan ta yi maka wato nauyi, sai ka ce ghufranak, wato ina neman gafararka. Kana fitowa da kafar dama sai ka ce ghufranak, ai atlubu maghfiratika, ai ina neman gafararka ya Allah. Wannan saboda an ce dalilin da an ce annabi yake haka a cikin banɗakin, saboda idan aka shiga banɗaki wato yakan yi shiru, wato baya ambatan Allah da bakinsa haka a bayyane. To saboda haka idan ya fito, saboda ɗan wannan tsaikon da ya samu na ambatan Allah, to yana fitowa sai ya nemi gafara Allah a bisa abin da hakan ta faru. To shine zai ce gufrana. Saboda an tambayi sai da Aisha, Yaya manzon Allah yake? Sai ta ce ai kuma manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa. Duk yanayin manzon Allah ambatan Allah ne. To saboda haka yana da kyau idan mutum ya fito daga banɗaki ya faɗi wannan. To sannan abu na bakwai shine wanda karahatu takhalli fi tariqi wa dhilli. Ba a son mutum idan zai bayan gari ya zo tsakiyar kan hanya inda mutane suke wucewa, ko kuma ya zo inda mutane suke zama kamar gindin wata bishiya ko wani inda ake shimfiɗa tabarma ko wani abu, ya je i bawali a gurin ko i bayan gari a gurin. Wannan baya daga cikin ladubba. Ko kuma kamar a irin banɗakai na wato kasuwanni, za ka ga akwai wani guri da aka ware wannan kawai na bawali ne, akwai gurin da aka ware na bayan gari ne. To baya halatta mutum ya je a gurin da ake bawali ka je kai bayan gari. Ba a son haka. Manzon Allah ya hana. Ba a so mutum ya haka. To saboda haka idan mutum ya je ya kamata ya ƙoƙari sai ka nisanci gurin da mutane za su dinga suke zama, ka ce za ka biya buƙata a gurin. Saboda umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yana cewa ittaqul la'inain, ma'ana ku ji tsoron wato gurin tsinuwa guda biyu. Ƙalu, sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, wa man la'inani ya Rasulullah, wani guri ne na tsinuwa guda biyu ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nas, wanda yake biyan buƙata akan hanyar mutane, tsakiyar kan hanya. Ai in ba rashin ladabi ba, mutum ya zo ya kwaye al'aurarsa ya ce zai biya buƙata a tsakiyar kan hanya, wannan abun bai ba. Kuma yanzu wannan shine abin da mutanenmu suke kai a yanzu, nasu shai.
Malam, wasu suna da tsaddare ne.
To da daddare ake.
Sun ga ba idan mutum, idan mutane ko da da rana ne, inda ido ya dan
Ya kauce.
Ya kauce sai a samu kan titi, ko wani lokaci ma har bakin kantinan mutane inda a rufe suke.
Ya salam.
Wallahi malam, zaka ga mutum ya zo gari ya waye ya tarar da turoso a ƙofar shagonsa.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai dai ya dinga wani ma kaje yana Allah ya isa, sannan ya sa a kwashi.
To ai kaga shine annabi ya ce la inain, abubuwan wurare masu na tsinuwa, saboda duk wanda ya gani zai ce Allah ya isa. To annabi kuma baya san, ba a san haka. Manzon Allah ya hana. Yanzu kuma ma idan muka je wani lokacin a rumfunan, kana buɗewa sai dai ka dinga jin warin kashi a gurin, za a zo a yi maka kashi. To kaga wannan ba ladabi ba ne. Gaskiya ya kamata mutanenmu mu yi ƙoƙari irin waɗannan kyakkyawan ɗabi'u na addininmu ya kamata su ya kamata mu dinga bi. Mu daina ƙoƙari muna yin wasu abubuwa wanda addininmu bai yarda da shi ba.
Wato malam, duk matsi dai mutum ya ƙoƙari ya aikata daidai.
Alhamdulillah, shi ne daidai. Mutum duk inda yake ya ga ƙoƙarin ya yi ƙoƙari ya aikata daidai. Iya gwargwado, inda Allah dama yake cewa fattaqullaha mastata'tum, iya gwargwadon yadda za ka yi kai ƙoƙari ka dinga kwatanta wato abin da zai zama na daidai. Kada ka dinga aikata wani abubuwa wanda suke ba na daidai ba. To wannan shine. Sai manzon Allah ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nas, wanda yake bawali ko kuma yake biyan buƙata a cikin hanyar mutane ko kuma au dhillihim, ko kuma inuwarsu. Yanzu inda mutane suke zama, saboda Allah ka zo ka zauna ka ce ka yi musu bayan gari a gurin, ai ka ga baka kyauta ba. Saboda haka wannan ba ladabi ba ne. Ladabin musulunci, wato kamar yadda na faɗa, musulunci wato ɗan tsafta ne. Addini ne na tsafta. Addini ne na tsafta, addini ne na kula, addini ne na nazari, addini ne wanda yake babu wani haka haka a cikinsa. Ɗoɗar yake, tunda Allah yana gaya mana yana cewa wata bi millata Ibrahim hanifa, ka bi wato tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake hanya ce hanya ɗoɗar, wa ma kana minal mushrikina. Duk abin da ka sani addinin musulunci yayi bayani a cikinsa. Saboda haka lallai ya kamata a dinga kula da waɗannan abubuwan don Allah. To kuma abu na tara shine karahatul bawli fil ma'ir rakid. Ba a son mutum idan zai yi bawali ya samu ruwa wanda yake baya tafiya ya ce zai bawali a cikinsa. Abin da ya sa, saboda kaga ba mamaki wannan yankin da ruwan nan baya tafiya a ciki, wataƙila wannan yankin ba su da ruwa, da wannan ruwan suke samu suke ɗan yin amfani da shi. To sai mutum ya zo ya yi bayan gari Ko kuma ya yi bawali a cikin wannan ruwan, kaga kai musu asarar ruwa, kaga ba za su yi amfani da shi ba. Idan kuma suka yi amfani da shi, wato kwalara za ta kama su. To kaga ka cutar da su. Shi sa bai kamata ba, irin waɗannan ladduban ya kamata a dinga kiyaye su.
Musamman ma irin wannan lokacin malam da ake fama da ƙura.
To Ka gani, ka gani.
Na'am. Na'am.
To saboda haka irin waɗannan duk Allah mutane a dinga ƙoƙari ana kiyayewa. Abu na 10, karahatul bauli qa'iman. Kada mutum yayi bawali a tsaye. Kada mutum ya bawali a tsaye. An ce waqad bala nabiyyu qa'iman marratan, an ce wata rana so ɗaya wata larura ta sa manzon Allah yayi bawali a tsaye. An ce gurin da zai kama ruwan ba shi da tsafta. Dole ka san idan ka tsuguna, in ka ce za ka yi bawali ga kayanka ga abubuwa, in ka ce za ka tsuguna a gurin da ba shi da kyau, kaga mutum duk zai ɓata jikinsa. To alal larura sai ta sa mutum, wato shine ya sa ta sa shi larura sai ya yi a cikin a tsayen, kamar yadda malamai suka faɗa.
Na'am.
Amma ita kuma Sayyida Aisha ta ce duk wanda ya ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bawali a tsaye, to wannan bai faɗi daidai ba.
Na'am.
Duk wanda ya ce manzon Allah ya yi bawali a tsaye bai daidai ba, kuma wannan shine daidai.
Na'am.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi abin da yake na suqutul muru'a ba, wanda zai zubar da mutunci. Wannan manzon Allah, ni na fi wannan maganar na yarda da ita sosai, cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bawali a tsaye ba.
Na'am.
Saboda me? Shi wannan bawalin wato riƙe wato yinsa a tsaye zai zama kamar ba al'ada ba ce mai kyau, kuma ba addini ba ne.
Na'am.
Saboda haka lallai ya kamata a kiyayi bawali a tsaye, saboda shi bawali a tsaye galibi duk za ga yana ɓata mutum haka. Shi kuma wannan ɗan ƙwallon na fitsari, har idan ka san cewar akwai maƙwallato ƙwaya ɗaya tak yana jikinka, to wannan fa zai hana ka ibada.
Na'am.
Saboda haka a kiyaye. Saboda haka yanzu abin da na gani wanda yake yana bani takaici, za ga duk samari yanzu galibi saboda sa wannan kayan da suke ɗamammu wanda ba za su iya tsugunawa ba, za ga galibi gaba ɗaya a tsaye suke fitsari. Wannan ya saba al'adarmu. Ba al'adarmu ba ce mai kyau, kuma ba umarni ne na addini ba. Lallai ya kamata a kiyaye.
Na'am.
Da yawan mutane za ga yanzu samari, musamman samari. Yanzu ran nan ma muna zaune a za mu yi wani bawali a wani guri. Wallahi sai yaron na dinga bashi haƙuri, na ce dan Allah tsaya mu gama. Shi a tsaye zai kuma ba ruwansa ya fallatsa muku. Wannan bai san najasa ba ne. Har yanzu a ce ya kai a ce a yanzu ba mu san cewar bawali ba najasa ba ne. Kaga ko kuma ma mutum yanzu idan ya zo zai yi bawalin kawai sai dai ya yi, amma da ragowar fitsarin da komai sai i mayar da shi cikin wandonsa kawai, da kuma haka zai sallah.
To fa.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewar ya tsaya a wani kabari, wasu kabarruka guda, wani kabari, sai ce wa'annan mutanen ana musu azaba ne. Saboda me? Yace saboda ɗayan wato ya ane masa azaba saboda wato barin bawali a jikinsa.
Na'am.
Baya tsarki.
Na'am.
Idan ya bawalin wato sai ragowar sai ya mayar da shi wandonsa.
Na'am.
Shi ya janyo azabar kabari.
Na'am.
Yana janyo azabar kabari.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske ga yanayi na lokaci.
Na'am. To.
Akwai saƙonin da za mu karɓa, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora a cikin wannan shiri. Mai sauraron mu, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da mu.
To, masha
Akwai saƙonnin ku da dama a shafinmu na sada zumunta da ake kallon mu kai tsaye a Facebook, haka nan kuma masu bibiyar mu ta waya ma na ga suna bugowa, ina ga sai dai mako mai zuwa. Akan makallawa Allah ya saka alkhairi.
To, amin ya Allah.
Malam Abdul Fattah Muhammad Gwale kenan, kuma ya kasance da Malam Nafi'u kamar yadda dukkanin mako suke samun shigowa. Sunana Nura na kowa, a cigaba da kasancewa tare da shirye-shiryenmu na Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.
Masha Allah.
An kwaso an kwaso an su kwaye lokacin.
Wala kuma.